Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Libya na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a yankin Derna sun kai 11,000. A Najeriya, mazauna wasu ƙauyukan Sokoto ne suka fito suna neman a kai musu ɗauki sakamakon 'yan bindiga da suka matsa musu da ɗauki ɗaya-ɗaya.
Sun tafi muna da mutanen garin Maraki, sun ɗauki mutanen garin Rahin Kudu, sun ɗauki mutanen garin Balle, sun ɗauki mutanen garin Hus, garuruwan mu sun fara ƙaura.
A Zamfara kuma, ma'aikatan da aka yi wa sauyin guraben ayyuka shekara guda da ta wuce sun koka da rashin biyan su albashi har wannan rana.
Watan mu 13, amma kawo har yanzu ba a taɓa biyan mu albashi ba. Abincin da mutum zai ci ma yana neman ya gagare shi. An koro mana yara daga makaranta. Albashin nan dai shine muka dogara da shi, kuma babu shi yanzu.
To za mu ji me gwamnati ke cewa. To yayin da kuma ake bikin ranar demokuraɗiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan rana, ƙwararru na cewa har yanzu akwai jan aiki wajen ganin an dama da matasa a wannan fanni. Za kuma a ji yadda ambaliyar ruwa ta yi sanadin rayukan mutane 41 a Nijar, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Libya na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a yankin Derna sun kai 11,000. Sannan akwai yiwuwar alƙaluman su ƙaru yayin da ake ci gaba da zaƙulo ƙarin gawawwaki a cikin laka. Mahukunta na ƙiyasta cewa akwai mutane 30,000 da suka rasa mahallansu yanzu haka.
It wasn't just the city of Derna that was affected. A whole
Wakilin BBC ya ce ba wai kawai yankin Derna bane ambaliyar ta shafa, kusan ɗaukacin arewacin Libya masu manyan birane an tafka wannan barna. 'Yan siyasa a Libya sun nemi a gudanar da bincike domin gano yadda ambaliyar ta lalata madatsun ruwa biyu. Sama da ma'aikata 10,000 na kamfanin kera motoci mafi girma a Amurka na shirin shiga yajin aiki bayan gaza cimma daidaito kan ƙara musu albashi da inganta walwalarsu. Ƙungiyar ma'aikatan kamfanin kera motocin Amurka sun ce za su tsayar da ayyuka a cibiyoyinsu uku da suka hada da General Motors da Ford da Stellantis. Ƙungiyar sun buƙaci a yi musu ƙarin kashi 40 cikin 100 na albashinsu. Tun shekara ta 2008 rabon da a waiwai waɗannan ma'aikata da sunan inganta musu albashi, a cewar ƙungiyar. Saudiya ta gayyaci wakilan mayaƙan Houthi na Yemen birnin Riyadh domin tattauna yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin da kuma bijiro da matakan siyasa mai ɗorewa kan yaƙin ƙasar. Ziyarar za ta kasance irinta ta farko tun bayan shekara ta 2015, lokacin da Saudiya ta kaddamar da hare-haren soji a ƙoƙarin dawo da gwamnatin Yemen da mayaƙan Houthi suka hamɓarar daga mulki.
This clearly is an attempt by the Saudis
Wakilin BBC ya ce wannan na nuna ƙararra ƙoƙarin da Saudiya ke na ganin ta kawo ƙarshen wannan yaƙi da cimma yarjejeniya mai ɗorewa. An rage rikici tun bayan cikar wa'adin yarjejeniyar, wato tsagaita wuta da aka yi a baya, alamar da ke nuna yaƙin na gab da zuwa a ƙarshe. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Juma'a ake sa ran hukumar tarayyar Turai za ta yanke shawara kan ko za a ci gaba da takaita shigar da kayan abinci na tsaban Ukraine zuwa ƙasashe biyar da ke gabashin Turai. Dokar a yanzu ta takaita shigar da tsaban Ukraine tsakanin ƙasashen Turai biyar da suka hada da Poland da Slovakia da Hungary da Romania da Bulgaria kafin isa ga sauran yankunan Turai. Sai dai an haramta sayar da abincin a kasuwannin ƙasashen. Dukkanin ƙasashen banda Bulgaria na son a faɗaɗa wannan yarjejeniya. Poland dama dai tuni ta soma barazanar haramta tsaban Ukraine domin kare manoman tambundin tarayyar Turai ba ta sauya dokokinta ba. An sake buɗe iyakar da ta haɗa Pakistan da Afghanistan bayan shafe kusan mako guda a rufe sakamakon rikicin da ya ɓarke tsakanin dakaru a kan iyakar. Mataimakin kwamishinan gundumar Khyber da ke Pakistan, Irshad Khan Mohannad, ya ce manyan motoci da ke dakon kayayyakin amfanin gida da matafiya sun soma hada-hada a iyakar Torkham a safiyar wannan Juma'ar. A makon da ya gabata aka rufe iyakar bayan Kabul da Islamabad sun zargi juna da ingiza buɗa wuta. Iyakar Torkham yanki ne mai hada-hada Kasuwanci tsakanin al'ummomin waɗannan ƙasashe biyu. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, za mu soma rahotannin namu ne daga Najeriya, inda ake ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu daga cikin yankunan ƙananan hukumomin Gudu da Gwaranyo da ke jihar Sokoto, sakamakon yadda 'yan bindiga suka matsa wa mazauna wannan yanki. Wasu daga cikin mazauna yankin da lamarin ya shafa sun ce da dama daga cikin al'ummar su na hijira zuwa ƙananan hukumomi da ke makwabtaka da su, yayin da wasu ke ƙetarawa har jamhuriyar Nijar domin neman tsira da rayukansu. Ga dai Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wasu daga cikin mazauna yankunan ƙauyukan da ke ƙananan hukumomin Gwaranyo da Gudu an samu taɓarɓarewar tsaro sakamakon yadda 'yan bindiga ke kai hari ƙauyukansu ba ƙaƙƙautawa. Na baya bayan nan dai shine yadda 'yan bindigar suka ɗauki kusan mako 2 suna ɗaukar mutane a ƙauyuka fiye da shida tare da halaka wasu daga ciki, wanda hakan ya tilasta wasu daga cikin mazauna yankin tserewa, kamar dai yadda wani mazaunin yankin ya ƙarin bayani.
Akwai masu abinci, suna da abinci, amma sun kasa yi saboda zaman fargaba. A halin da ake ciki, Giyawa, Danwar, Ɓoye Kai, Sabon Garin Ɓoye Kai. Yan ta'adda ne suka shigo misalin ƙarfe 11 ma na kai misalin 10:30 suka faɗo cikin garin. Kawai suka tattara mutane. Yanzu haka ma an kashe mutum biyu Giyawa, an kashe mutum biyu Danwar. Yanzu haka wallahi ba ni tare da matata, ba ni tare da mamata, ba ni tare da 'ya'yana, ni ma ina nan waje.
To, duk ina suka yi?
Akwai waɗanda sun wuce can ƙaramar hukumar mulkin Matagwarai. Wasu sun kamar wajajen Wurno haka, ƙaramar hukumar mulkin Wurno, wasu suka bi can inda abin yake da sauƙi.
Har ila yau shi ma wani mazaunin yankin garin Gudula a ƙaramar hukumar Gudu ya ce sun shafe kusan mako.
Today we're about 76% of adults around the world.
Mutum biyu daga cikin garin Katsura suke. Kaga sun tayar muna da mutanen garin Maraki, sun ɗauki mutanen garin Rahin Kubu, sun ɗauki mutanen garin Balle, sun ɗauki mutanen garin Hus, sun garuruwan mu sun fara ƙaura.
Zuwa ina?
Zuwa jamhuriyar Nijar.
Na jami'an tsaro fa, an yi yunƙurin tuntuɓar su ko sanar da su halin da ake ciki?
To, gaskiya jami'an tsaro, mu ba mu da wasu jami'an tsaro bayan 'yan banga. Su ke zuwa dare da rana su tsaya kan hanya, kuma akwai sojoji da 'yan sanda, amma dai mu mahi ala 'yan banga sun yi muna amfani bisa gare su.
ASP Ahmad Rufa'i shine kakakin rundunar 'yan sandan a jihar.
Muna da masaniya kan abubuwan kamar na issue na Gudu da na Goronyo wanda aka yi jiya. Gurgudu suna ɗan shiga wurin da dama. In last time wannan kuma ba samu kowa ba, sun dai kona motar har da kaya cikin mota. Ba su samun kai labari a police station na cewa ga abin da ya faru. Sun shiga wani gari da aka ce ma Giyawa, wanda sun samu kashe wurin mutum huɗu, sun ɗauki wurin mutum 18, wanda Allah ya sa cikin kayan su kai su in banditin kayan su kai inda za su je, Allah ya fitar da mutum bakwai daga cikin su suka gudu.
Ana cewa kamar babu jami'an 'yan sanda, 'yan sintiri ko 'yan banga ne suke kula da ko suke ba da kariya a wannan guri.
Garuruwan ba kowane gari ne a kusa da shi garin Goronyo ba. 'Yan sanda ba su da yawan da kuma gwargwado duk da haka ana yi. Akwai ƙarin, mun samu ƙari kamar ta wurin sojoji, kaga suna taimakawa sosai da 'yan banga.
Satar mutane domin neman kuɗin fansa abu ne da ya jima yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, musamman waɗanda ke zaune a jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina da Neja. A lokuta da dama an sha jin hukumomin tsaro a Najeriya na cewa suna ɗaukar mataki tare da matsa kai hare-hare sansanin 'yan bindigar, sai dai maimakon lamarin ya baya sai dai ƙara gaba yake yi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, ƙungiyar masu haƙar ma'adinai a arewacin Najeriya su ma sun koka da yadda ayyuka suka tsaya musu cak a wannan lokaci saboda matsalolin da ke da alaƙa da tsaro.
Muna da cooperative ya fi 100, amma matsalar da muke fuskanta, ko da mutum ya yi rijista, idan bai da site ɗin da zai je ya yi aiki, rijista zai zama kamar bata da wani amfani. Barazana kawai ta tsaro ta ishi mutum.
Muna tafa da wannan a cikin shirinmu na hantsi, sai ku kasance da mu. To, yau ce ranar demokuraɗiyya. A shekara ta 2007 ne kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wannan rana Domin nazarin ci gaba da kuma ƙalubalen da demokuraɗiyya ke fuskanta a duniya. Kuma taken wannan shekara shine bunƙasa al'umma mai tasowa. Ganin cewa matasa su ne manyan gobe, abin tambaya a nan shine ko matasa a nahiyar Afirka, musamman ma a Najeriya, suna samun damar taka rawa da ta dace a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya. Farfesa Jibrin Ibrahim masani ne akan siyasa a shiyar Afirka ta Yamma, wanda a tattaunawarsu da Ibrahim Isa ya ce har yanzu matasa na fuskantar ƙalubale a siyasa.
In ka duba kusan dukkan ƙasashenmu na Afirka, samari su suka fi yawa, kuma su suke da matsala. Za su yi karatu ba za su samu aiki ba. Wayanda ba su yi karatun su ma ba sa samun aiki. Jari su shiga sana'a matsala ne. Dalilin da ya sa ake samun irin wannan, ba wani wanda ya kula da su, shine bayan da suke shiga su yi magana a saurare su. Domin siyasan mu sai ta canza, masu kuɗi su suke siyasa, su kuma samari ba su da kuɗi, domin haka ba sa iya shiga. Ma suka yi ƙoƙari sai a hana su shiga, domin haka ba wanda zai saurare su. Aka ce in mutum baya kan tebur ɗin da ake tattaunawa, to ba za a yi da shi ba, za a manta da shi. Yanzu manta da su ake yi, shi sa kake gani da wahala a samu matashi wanda zai ci gaba a siyasa.
To amma a misali Najeriya, a matakin jam'iyyu za ka ga suna rangwame haka na su kuɗin tikitin tsayawa takara da kuma sassautawa akan wasu ƙa'idoji haka, misali don ba matasa da mata damar su ma su shiga a dama da su. Ba ka ganin kamar an riga an yi wa matasa gata?
A baka an musu gata, amma aka zo wurin aiwatawa sai ka ga kaman an zo party primary, matasa za su samu su yi takara. Amma in aka zo wurin taron, tunda kowa yana amfani ne da kuɗi, su ba su wannan kuɗin, samun ƙuri'an na musu wuya. Domin haka ana nuna kamar ana ba su dama ne, amma gaskiyan magana ba a ba su dama, domin in ba su da ƙarfin yin siyasa yadda ake yin ta a ƙasar nan, to ba inda za su je. Matsalan shine dole ne mu canza siyasa na kuɗi. Siyasa ya kamata a ce batun ra'ayi ne, batun abin da kai kake so kai wa jama'a, su kuma jama'a su duba duk waɗanda suke takara su zaɓi wanda suke so.
To amma kuma ana kukan cewar mafi yawa tsakanin al'umma, ko don saboda talauci, sai ka ga ba a cika karkata ga su jagorori masu nagarta har ma a rungumo irin waɗannan matasa ba.
Za ka iya tunawa da jamhuriya ta farko, ai talaucin lokacin nan ya ma wuce na yanzu. Amma kamar NPC, kamar NEPU da sauransu, za ka ga unguwa-unguwa mutane za su shiga, kowane mako za a yi taro a tara kuɗi taro sisi, da wannan kuɗin ake ayyukan jam'iyya. Domin haka jam'iyyun nan suna hannun jama'a ne. Shi sa za ka ga shugabannin da ake zaɓa suna da inganci. To wannan ne ya canza. Yanzu sai a ce Ubangida ya ba da umarni ga abin da za ku yi ran da na ce ku yi. Domin haka ba a da ta cewa.
Farfesa Jibrin Ibrahim ke na masani akan siyasa a shiyar Afirka ta Yamma. To sai ku kasance da mu gobe a filin na Gane Mini Hanya domin jin cikakkiyar hirar. To yayin da jam'iyyun siyasa a jihar Kano ke ci gaba da zaman ɗarɗar a jiran sakamakon kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen 2023. Dukkanin ɓangarorin na bayyana cewa har yanzu suke da jama'a, duk kuwa da kayan da wasu jam'iyyun suka sha. BBC ta tattauna da shugabannin jam'iyyu guda uku, wato na NNPP mai mulki da APC da PDP masu adawa. Ga kuma yadda tattaunawar ta kasance tare da Yusuf Ibrahim Yakasai.
Mun gayyato baƙi da suka hada da Honorable Umar Haruna Doguwa, shugaban jam'iyyar APC na riƙo a jihar Kano, da kuma Honorable Ibrahim Zakar Sarina, sakataren jam'iyyar APC.
Sai Malam Jafar Sani Bello na jam'iyyar PDP, wanda ya so jam'iyyar ta tsaye da shi takarar gwamna a shekarar 2019 da kuma shekarar 2023. Idan zan fara da kai, Honorable Ibrahim Zakari Sarina, ya kuka ji da rashin mulki da kuka sha da wato da kuka yi a zaɓen shekarar 2023 kuka sha kayi?
Gaskiya ne, duk lokacin da ka nemi abu baka samu ba, za ka ji babu daɗi. Kuma musamman rashin jin daɗin bayan an fara wannan mulki, sai muka ƙara jin rashin jin daɗi saboda yanda suka fara taku na tafi da al'amuransu. Tunaninmu shine kullum suna maganan za su yi gyara, za su yi gyara, ba mu iya kaza ba, ba mu iya kaza ba. Sai muka ɗauka bayan sun ci za su to su yi gini ne, amma ko sati 2 ba su yi ba. Maimakon su fara da gini, sai suka fara da rusau.
Malam Jafar Sani Bello, idan ana neman ɗan halak ɗin jam'iyyar PDP za a iya nuna ka. Ya kuka ji da yawan ƙuri'un da kuwa jam'iyyar ku ta samu a zaɓen da ya gabata a Kano, wanda a iya cewa shine lokaci na farko da ku samu mafi ƙarancin ƙuri'u a zaɓen gwamna a Kano tun da aka dawo demokuraɗiyya a 1999?
Wannan shekara ta zo ma PDP da bazata, domin bata taɓa samun kanta a yanayin harkar zaɓe na gajiyawa, na rashin taɓuka abin a zo a gani, na rashin taɓuka abin a ce san barka. Wannan ya mana ciwo matuƙa.
Honorable Dogo, kai ba ma sai an faɗa ba, ku kuna cikin farin ciki da kuka ci zaɓe, ya kuka ji da nasarar da kuka samu?
Saka mun ji daɗi da muka roƙi Allah ya ba mu, ko mun ji daɗi da muka shigo muka samu waɗansu abubuwa da suke tafiya ba daidai ba, ko muka ɗau gaba da waɗansu muka fara gyaggyara su.
Muryoyin shugabannin jam'iyyun siyasa kenan a jihar Kano, kuma za mu kawo muku cikakkiyar wannan tattaunawar a madadin Ra'ayi Riga na wannan makon idan an jima da maraice, sai ku kasance da mu. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Morocco da ke fama da ibtila'in girgizar ƙasa. Amma yanzu bari mu je Libya, inda ƙungiyar agaji ta Red Crescent a ƙasar ke cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a yankin da yana sun kai 11,000. Sannan akwai yiwuwar alƙalman su ƙaru yayin da ake ci gaba da zaƙulo ƙarin gawawwaki a cikin laka. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Yayin da al'ummar ƙasar ta Libya waɗanda suka tsira daga wannan bala'i na ambaliya ke ƙara kasancewa cikin tsammani na samun taimako daga ciki da wajen ƙasar. Taimakon da masu aiko da rahotanni ke gani ba nan kusa ba. Su kuwa 'yan siyasa na ƙasar na nema a gudanar da bincike ne kan abin da ya kai ga haddasa wannan mummunar ambaliya da ta biyo bayan mahaukaciyar guguwa mai lakabin Daniel da ruwan sama mamako da suka farma yankin gabashin ƙasar ta Libya ranar Lahadi, abin da ya haddasa ɓallewar madatsun ruwa da gadoji a birnin Derna. Shugaban hukumar hasashen yanayi ta duniya shi ma ya ce idan da an ankarar da jama'a, to da mutane da dama da suka rasu ko jikkata da sun tsira. Ya ɗora alhakin akan rashin kulawa na aikin tsarin ankararwa na ƙasar. A wata hira da BBC, tsohuwar mai bayar da shawara ga Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Libya, Stephanie Tucker Williams, ita ma ta ce wannan sashe na ƙasar ta Libya ya kasance da rashin ci gaba a lokacin mulkin shekaru 40 na marigayi Muammar Gaddafi.
The issue of neglect is a historic one in Libya.
Ta ce, maganar rashin kulawa aba ce mai tarihi a Libya, ba wai ta fara ba ne shekara 12 da ta wuce, ta fara ne tun daga lokacin gwamnatin Gaddafi.
Gaddafi regime.
Yanzu dai jama'a na nuna cewa an fara kaiwa ga matakin ƙarshe na neman waɗanda ake sa ran suna da sauran numfashi a laliban da ake ci gaba da yi. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutum 11,000 a Derna, yayin da ake ci gaba da zakulo gawarwaki a cikin taɓo.
An gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To a jamhuriyar Nijar ma batun ambaliyar ruwan ce, inda daga farkon damina zuwa yanzu mutum 41 suka mutu. Jihohin Tawa, Maradi da Zinder ne suka fi yawan mutanen da suka rasa rayukansu, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Cima'ila Yusufu daga Yamai.
Bisa cikakken bayani da ofishin babban daraktan kare hakkin jama'a DGPC ya bayar a cikin wani rahoto da yake wallafawa, ya ambato cewa 17 daga cikin mutanen sun rasu ne ta hanyar nutsewa cikin ƙoramu ko kuma tabkuna. Sai raguwar mutanen sun rasa nasu rayukan ne ta dalilin rugujewar gidajensu, a cewar sabon rahoton da ofishin ya wallafa. Rahoton ya ce yankin Tawa ne ya fi fama da wannan matsala ta ambaliya, Inda mutane 15 suka rasa rayukansu. Sai Maraɗi, mutane 11 ne suka rasa rayukansu can ta dalilin ambaliyar ruwan saman. Sai kuma daga ƙarshe jihar Damagaram ko Zandar da mutane shida suka rasa rayukansu. Watannin Ogista da Satumba watanni ne biyu da suka fi hatsari, waɗanda cikinsu ne aka samu asarar rayuka ta dalilin ambaliyar sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ke lalata amfanin gona da lalata gidaje da ma rayuka, da kuma ƙara taɓarɓarewar ƙarancin abinci a ƙasar da har yanzu ke fama da tashe-tashen hankula na tsawon shekaru, kwararowar hamada, matsanancin talauci. Daga cikin matakan rigakafin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta riga ta ɗauka duba da yadda ake fuskantar matsalar ta ambaliyar ruwan sama a shekarun baya-bayan nan, akwai tanadi na abincin kyauta da ake rabawa ga masu matsananciyar matsala. Da hakan ne kuma ake saidawa a farashi mai rahusa ga masu matsakaiciyar matsala. Kafi da kuma lokacin damina, lokacin da hankali ke koma kacokam ga ayyukan noma da kiwo ga mafi yawan mutanen karkara. Sai dai abin la'akari a nan shine ƙasar da ta riga ta yi rauni saboda rashin tsaro.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.